Kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. ‘Yan uwana ne wanda Billy S. Fari ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji wani irin jiri ne ya ɗebi Mahmud, nan take ya faɗi ƙasa da fe da kansa. Ummi ce ta yi saurin riƙo tana faɗin, "Subhanallahi, babana lafiya?" Ture ta mam ta yi haɗe da cewa, "Shikenan kin sabauta min yaro, wai yau na shiga uku, shi ma so kike ki kashe sa kamar yadda kika kashe min sauran yaran?" Bayan Ummi ta ja haɗe da riƙo hannuwan su Bilal da Bili, ta nufi part ɗinta, idanuwanta na zubar da hawayen tausayin Mahmud. Ko shakka babu ta san tana matuƙar ƙaunarsa a ranta, shi yasa ba ta iya jurewa idan ta gansa cikin damuwa. Gashi yanzu tana ji tana ganin sa a wani hali, amma an haramta mata taimakon sa. Har ta kusa shiga part ɗinta sai kuma ta juyo. Kallon inda su mom suke ta yi, har lokacin suna kan Mahmud sun kasa bashi taimakon da ya kamata. Goge hawayen idanuwanta ta yi haɗe da cewa, "Bilkisu, maza shiga ciki ke da Bilal, ina zuwa." "Ummi, ina zaki je?" "Ku je na ce, ina zuwa, ba kwa ganin ɗan uwanku ba lafiya?" Wurin gate ta nufa ta yi wa mai gadi knocking, da saurinsa ya fito ya rusuna a gabanta yana faɗin, "Allah ya tsare ki Hajiya, ina gaisuwa, me kike buƙata ne yanzu na yi miki?" Amma da Habu, ina Sale direba yake? Bai jima da fita ba, ya raka abokinsa da ya zo wurinsa ɗazu. Kafin ya rufe baki sai ga Sale direba ya iso yana rera 'yan waƙoƙinsa. Yana hango Ummi ya rugo a guje yana gaishe ta. "Yawa Sale, maza ka fito da mota, ga babana can ba lafiya, ku kai su asibiti please, ka yi sauri." "An gama Hajiya," Sale ya faɗa tare da nufar wajen da motoci suke ajiye, ita kuma Ummi ta wuce part ɗinta da nufin gyarawa ta bi bayan su. Sale na fitowa da mota sai ga Batul cikin gadara ta ce, "Kai Sale, ina zaka je ne?" "To ka jira, za mu kai yayi Mahmud asibiti, in ji mom." Tana gama faɗa masa ta bar wajen. A wani private hospital, Jidda Hospital aka suka nufa, kasancewar a can family doctor ɗinsu yake, kuma a can duk 'yan gidan suke da folder. Suna isa ba tare da ɓata lokaci ba aka shiga duba Mahmud. Da likita ya tabbatarwa da Mom ba komai ke damunsa ba illa damuwa da ya sa a ransa ita ce ke haifar masa da tsananin ciwo kai a duk lokacin da wani abu ya ɓata masa rai. Don haka a kula a daina barinsa cikin damuwa, domin hakan na iya tasiri ga zuciyarsa har ya sa zuciyarsa ta fara yi masa ciwo. Jikin mom ne ya sanyi jin abin da likita ya faɗa, kallonsa ta yi kafin nan ta ce, "Dakta, to ya jikin nasa yanzu?" "Ki kwantar da hankalinki, babu wata matsala, yanzu haka an yi masa allurai tare da sanya masa drip. Bacci ya ɗauke sa, yana farkowa za ku iya wucewa gida, amma dai ku a kula sosai." "Insha Allah dakta, mun gode." Rufe bakin mom ke da wuya sai ga Ummi ta shigo asibitin cikin damuwa ta nufi inda mom take. "Momin yara, ya jikin baban nawa? Ina fatan da sauƙi ko?" Ko kallon inda Ummi take mom bata yi ba, balle ta samu damar amsa mata. Hakan yasa Ummi ta samu kujerar da ke gefe ta zauna, bata jima da zama ba sai ga family doctor ɗinsu ya shigo. "A Hajiya, sannunku, ina wuni?" "Lafiya ƙalau doctor. Ya na ganku a nan, waye ba lafiya?" "Babana ne Mahmud ba lafiya." "Ayya, me yasa ba a kira ni na zo har gida ba, me ya same sa?" "To ni ma dai ban sani ba, amma muna tsaye kawai muka ga ya faɗi ƙasa haɗe da dafa kansa." Kafin Ummi ta rufe baki mom ta ƙase ta da masifa. "Ta ya ma za a ki sani? Kina nema ki kashe min yaro, to wallahi. Hajiya Husaina, Hajiya Husaina, me nake shirin ji a bakin ki? Wannan sakarci ne har cikin bainar jama'a?" Muryar Daddy ce suka jiyo da jirowarsa kenan ya samu labarin suna asibiti, shine ya biyo baya. Cike da ɓacin rai abin da ya ji mom na faɗa yake kallon ta tare da narka mata harara mai tsananin nuna ɓacin rai. Da sauri dakta ya miƙa masa hannu yana faɗin, "You are welcome, sir. Na gode Jamil, ya jikin nasa?" "Alhamdulillah, ya tafiyar?" "Lafiya ƙalau, good wallahi. Isowa ta kenan yara ke faɗa min my son yana asibiti. Eh, yanzu nake ji ga Hajiya har nake tambayar ta don me ba a kira ni na zo gida ba, saboda tun ɗazu ina gida, yanzu na shigo urgently duba wani patient tawa. Ni ma da aka faɗa min haka na ce why not da ba a kira ka ba." Kallon mom Daddy yayi ta wani ɗaura fuska haɗe da kau da kai gefe kafin ya maida kallonsa ga Ummi. Murmushi ta yi tare da cewa, "Sannu da hanya, an dawo lafiya?" "Lafiya lau Hajiya Aisha, ya gidan?" Wani murmushin ta sakar masa kafin ta ce, "Gida kam yanzu babu daɗi tunda babana ba lafiya, amma kasancewarka a nan yanzu na san insha Allah komai zai daidaita." Wani mugun tsaki mom ta ja ta bar wajen a hasale. Girgiza kai Daddy yayi sannan ya shiga room ɗin da aka kwantar da Mahmud, wanda ganin mom ta shiga ciki ya tabbatar masa da hakan. Ita Ummi da dakta suka bi bayansa.
Bayan an sallami Mahmud sun koma gida, da safe yana zaune a jingine da jikin gadonsa cike da farin cikin dawowar mahaifinsa ya ce, "Mom, dama jiya Daddy zai dawo shine baki faɗa min ba?" Ta baki ta yi haɗe da miƙa masa cup ɗin tea da ta gama haɗa masa tana cewa, "Ya za a yi na sani? Bacin munafurci ya hana a sanar mini nima. Tsabar rainin hankali ma daddyn naka kama wayoyinsa yayi ya sa ya rufe tun shekaran jiya nake trying nasa bana samu. Ashe ya san me ya shirya tunda a wancan part ɗin zai sauka. Haba mom, haba mom, yanzu daddyn ne kike cewa ya munafunce ki bacin kin san duk abin da zai yi a gidansa baya nuna bambanci. To wallahi ni kaina sai da na tambayi Ummi yaushe zai dawo, the same thing ita ma haka ta faɗa mini cewa bata sani ba don bata samu wayoyinsa idan ta kira. Mom, to me ribar Daddy da Ummi idan sun ɓoye miki wani abun? Dan Allah mom, ki daina irin wannan abun, bai dace ba. Oho dai, su ma suka san dalilin su, ni idan ma an cuce ni ni da yarana wallahi Allah ba zan yafe ba." Shiru Mahmud ya yana kallon mom idanunsa cike da ƙwalla ya kasa ce mata komai. Tunowa da kalaman likita ya sa ta sakin murmushi tare da cewa, "Sorry yayan Basma uku, na daina, dama da wasa nake yi maka." Turo ƙofar ɗakinsa da suka ji an yi ya sa Mahmud ya kasa ba wa mom amsa. Bilkisu ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama, hannunta da ƙaton tire da abincin Ummi ta aiko ta kawo wa Mahmud ɗin. "Mom, ina kwana? Yayi Mahmud, ina kwana? Sannu, ya jiki? Gashi Ummi ta ce a kawo maka, tana gaishe ka." Bili ta faɗa tana kallon sa. Dariya Mahmud ya sannan ya ce, "Wash Bili Japanese. Wannan surutu mai haɗe da tambayoyi, to wace kike so na fara amsa daga ciki?" Sai da ta turo baki jin sunan da yi mata amfani wajen yi mata magana. Sannan ta duka da niyyar ajiye tiren abincin Mom da tun ɗazu ta cika ta yi fam, ta sa hannu ta buge tiren, duk abincin ya watse a ƙasa. Ita kuma Bili ya ɓata mata jiki. "Uban waye ya kawo ki ɗakin nan? An faɗa mata cewa bana iya kula da ɗana ne da har za ta wani dafo wannan ƙazamin girkin nata ta kawo wa ɗana? Maza ki bar ɗakin nan kafin na ɓata miki rai da wasu shegun idanuwanki kamar ƙwayar gero." Da sauri Mahmud ya taso ya riƙe hannun Bilkisu tare da cire rigar jikinsa yana goge mata kayanta inda abincin ya zubar mata. Bayan ya gama ya duƙa ya tattaro abincin da ya zube a plate sannan ya koma kan gado ya sa hannu ya fara ci. Sai da ya kusan loma uku sannan ya ɗago kai yana murmushi ya ce wa Bili, "Sister, ki ce wa Ummi na gode, kuma abincin yayi daɗi sosai." Kaɗa masa kai ta yi sannan ta duƙa da nufin gyara wajen ya ce, "Sister, je ki, zan sa a gyara wajen." Jiki ba ƙwari ta bar ɗakin yanzu kam inda sabo ta fara saba da abubuwan da mom ke yi mata. Tana fita ta ci karo da Bilal zai shiga ɗakin, da sauri ta riƙo hannunsa. "Bilal, kar ka shiga, mom na ciki." Dugowa ta yi tana gwada masa yadda jikinta ya ɓaci, "Ka gani, daga shiga in kai wa yaya abinci shine fa ta kifar da abincin ku." Rufe baki yayi tare da cewa, "Anty Bili, ki daina faɗa, Ummi ta ce mu dinga haƙuri idan an yi mana wani abun tunda ƴan uwanmu ne." "Shikenan Bilal, yanzu duk abin da aka yi mana haƙuri za mu yi ta yi, babu wanda za mu faɗawa, ai wannan ba su suka yi ba, mom ce ta yi." "Anty, ai ita ma mom ɗin ƴar uwarmu ce tunda mom ta ce ƙanwarta ce." Rungume sa ta yi, "Bilal, kai yaro ne ƙarami amma kana da fahimtar da ni kaina bani da ita." Bata ankara ba ta ji ya hura mata iska a kunne ya ruga a guje yana dariya. Binta ita ma ta yi a guje tana dariya don izuwa yanzu ta fahimci ko me yasa yake mata haka. A ɓangaren Mahmud kuwa, Bili na fita ya kira wayar Basma. "Hello yayi Mahmud, ya jiki?" Ba tare da ya amsa mata ba ya ce, "Ki zo ɗaki na yanzu," sannan ya kashe wayarsa. Kallon mom yayi ya ce, "Mom, dan Allah me yasa kika zubar da abincin da Ummi ta aiko min da shi?" "Saboda bana so ka ci kuma ka watsan ƙasa a ido. Wa ya san ko me ta saka maka a ciki don ta kashe ka tunda ba ta son ganin ‘'ya'yana a raye?" "Kamar ya kenan mom? Kin san adadin ko sau nawa ina cin abincinta? Idan Ummi son kashe miki ‘'ya'ya da tuntuni muna yara za ta kashe mu. Ko kin manta lokacin da kuka je Egypt da Daddy kika bar mu a hannunta har na tsawon shekara ɗaya? Me yasa lokacin bata kashe mu ba sai yanzu da muka girma?" Duk da ba wani wayo ne da ni ba, bana manta wahalar da ta yi da Basma lokaci ko shekara 2 bata yi ba a duniya. Ko kaɗan bata barin Ummi bacci da tsohon cikin Bili, haka Ummi ke goyon Basma a bayanta idan tana rigima har sai ta yi bacci. Me yasa bata kashe mu ba sai yanzu? Please mom, ko ba za ki so Ummi ba, at least ya kamata ki so yaranta kamar yadda take son mu. Wata muguwar harara mom ta yi masa haɗe da daka masa filo a jiki. Rufe min baki shanye, ai gashi nan garin kwaɗayinka an shanye ka, zaka dame ni da wani tsohon labari? Bari in faɗa maka. Ko jikina duka kunne ne, bana son Aisha da yaranta, don haka kai ma tun wuri ka sa wa ranka haka. Dole ne ka rabu da su don bana son tarayya da su ko kaɗan. Sannan ta fice daga ɗakin tana ci gaba da masifa.
Dariya Mahmud yayi. Mom kenan, ikon Allah, kin san gaskiya amma ba kya so a faɗa. To ni dai ban san ya za a yi na rabu da su ba, don su ɗin 'yan uwana ne na jini. Mom na fita ta ci karo da Basma, ko kallonta bata tsaya yi ba saboda masifar da take yi, ta wuce abinta. Binta da kallo Basma ta yi haɗe da tura ƙofar ɗakin ba tare da ta yi sallama ba. Yayi, me aka yi wa Mom na ga ta fita tana masifa kamar irin rikicaccen tsofaffin nan? Stupid, ko ma biyo ko ma ki yi sallama kafin na tashi na ɓaɓɓalla ki a gurin nan. Oh yaya, Allah ya baka haƙuri daga tambaya. Komawa ta yi ta yo sallama, ya amsa, sannan ya ce ta shigo. Yau Basma, maza ki harhaɗa kayan nan da ke ƙasa, ki cire abincin, ki yi mopping wurin, sannan ki shiga toilet ɗina ki wanko kwanukan, kin ji? Ina jiran ki. To yaya, amma waye ya yi ɓarin abinci? Basma, ni fa shine yake haɗa ni da ke, wato yawan tambayar da kuma shan surutu. To mommy ta zubar da abincin shikenan. Haɗa rai Basma ta yi don ita ba ta son faɗa a rayuwarta balle gwasalewa. Aiki ta fara yi tana ƙunƙuni har ta kammala. Yaya, na gama, ga kwanukan. Ok, na gode Basma, ajiye min su akan bedside, zuwa anjima na kai su. Yayi Mahmud, kwanonin waye? Na Ummi ne. Wani irin takaicin wanke su ta ji ya taso mata a rai. Murmushin mugunta ta yi kafin ta ce, bari na kai mata tunda baka da lafiya. Ok sister, na gode. Jiki na rawa Basma ta nufi part ɗin Ummi tana ƙiyasta rashin mutuncin da za ta yi idan ta je ciki. Tana isowa part ɗin Ummi ta tadda Bilkisu da Bilal suna wasan ƴar ɓuya. Bili ta ɗaure masa idanuwansa. Garin ya lalubo ta sai ga Basma ta kawo kai, aiko ya riƙe ta hannu bibbiyu yana ihu yana faɗin, "Ye Aunty Bili, na kamo ki wallahi. Babu cuta, buɗe min ido na." Kawai tsayawa ta yi ta zama kamar gunki. Bilal da ke kulle da idanuwa duk ya biya ci kurkuɗe mata doguwar rigar da ke jikinta. Muryarsa ta jiyo yana kuma cewa, "Please Aunty Bili, kar ki ce ba hakan ba ne, Allah na kama ki, ki cire min ƙyallen nan a fuskata." Cikin jin haushi ta ajiye tire ɗin kayan da ke hannunta ta cire masa ƙyallen, ɗago kan da zai yi ta ɗauke sa da mari haɗe da ture sa ya faɗi ƙasa. Wata irin muguwar ƙara da ta sa Bili fitowa daga inda ta ɓuya da gudu ta ƙaraso wajen, ta ga Bilal tana kallon yana kallon Basma. Haba yayi Basma, wannan wani irin ɗaukar alhaki ne? Me ya ribar ki cikin cutar da ɗan uwanki kuma jininki? Allah fa ba zai bar ki ba idan kina hakan. Okay Bili, nuna min ɗan uwanki ne, kin ji? Kin ga sai ki rama masa ko? Kuka Bilal ke yi, jikinsa na rawa ya ce, "Sorry yayi Basma, ban san ke bace. Na zata Aunty Bili ce, shi yasa na yi miki haka." Rufe min baki munafikin yaro kawai, Bilin ce ta kai girma na in ba iskanci ba irin naka. Ta sake ɗaga hannu za ta kai masa duka, da sauri Bili ta riƙe hannunta. A'a yaya Basma, gaskiya ba za ki sake dukansa ba, ai wannan cin zali ne. Yaro bai yi miki komai ba kin mare sa ba tare da kin ji tausayinsa ba kika hankaɗe sai ya faɗi. A matsayinki na ƴar uwarsa ko tsoro ba kya yi ya ji ciwo? Shine duk bai ishe ki ba kike nema ki ƙara dukansa, a gaskiya ba zai yi ba, ya isa haka. Sake ɗago ɗaya hannun ta yi da nufin marin Bili tana faɗin, "To bari na nuna miki ko ke baki wuce in doke ki ba bare shi. Kul, kar ki kuskura ki fara." Muryar Ummi ce suka jiyo da ke tsaye a bakin ƙofar shiga falon. Tun lokacin da ta ji kukan Bilal ta fito tana kallon abin da ke faruwa. A hankali ta ƙaraso wajen ta cire hannun Bili da ta riƙe hannun Basma, sannan ta ce, "Bilkisu, me yasa zaki yi wa antinki rashin kunya? Oya, ba ta haƙuri." Ummi, ita fa ki ba ta haƙuri na ce. Yayi Basma, ki yi haƙuri. Good, maza ku shiga daga ciki, Ummi ta faɗa. Bayan sun wuce Ummi ta kalli Basma da sai faman kumburar baki take yi ta riƙo hannunta. Basma, don Allah ki daina biye wa yaran nan kuna sa in sa da su, ke ce babba a kansu, kamata yayi a ce kina behaving kamar mature, ba wai a ce komai ki daga hannu ki ce zaki duka ba. Kin san yau da gobe sai Allah, sheɗan zai iya sa wata rana su rama, duk da bana fatan hakan ya faru tsakaninki da ƙannenki. Da ƙarfi Basma ta ƙwace hannunta daga riƙon da Ummi ta yi mata, ta bi ta kan tire ɗin kayan abinci da ta zo da su a guje tana kuka suka tarwatse ta fashe da kuka. Murmushin ƙarfin hali Ummi ta yi cike da mamakin Basma haɗe da cewa, "Allah ya sauwaƙe miki." A guje Basma ta shige wajen Mom tana kuka, nan take ta shirya ƙarya da gaskiya ta faɗa mata. Ana haka sai ga Daddy ya shigo, ko gaisawa babu Mom ta fara zuba masifa tana shaida masa abin da Basma ta zo ta faɗa masa. To wallahi Alhaji, na gaji da wannan nuna bambancin da ake yi min cikin gidan nan. Yanzu kenan babu dama Basma ta hukunta yaran nan idan suka yi mata laifi, sai Aisha ta sa baki duk don ta nuna cewa 'ya'yanta ne, wai har da cewa idan Basma ta doke su su rama su ma.
Shiru Daddy yana nazarin maganganunta kafin ya ce, "Zan yi bincike, amma ke Basma, kin tabbatar da haka aka yi? Dan idan na ji ba haka ba ne, to sai na saba miki, saboda ba zan lamunci shashanci a gidana ba." Nan Basma ta fara fiki-fiki da idanuwa saboda ta san kwanan zancen. Ko kaɗan Daddy baya lamuncewa a yi masa shashanci. Daddy na ganin haka ya tsaki haɗe da cewa, "Mom, kin gani ko? Ban san me yasa kike ɗaukar ƙananan maganganun yaran nan ba, kina bari suna tasiri a zuciyarki. Ta zo ta shirya miki ƙarya, kin kama kin haye. To yanzu me amfanin wannan? Daga yau kar ki sake zo min da irin waɗannan maganganun, idan ba haka ba sai na mugun saɓa miki." Haba Mom, na jin haka masifar ta ƙaru kamar an zuba fetur wuta. "Dole ka faɗi haka mana, tunda Aisha da 'ya'yanta su ne 'yan gata. To tunda ka ce haka, ka raba ɗaya biyu, ka nuna ka fi son ta akan mu, to wallahi sai na tabbatar maka na ɗauki matakin da sai dai ran kowa ya ɓaci a gidan nan. A cuci yarinya sannan ka zo ka buɗe mata ido don kar ka ɓata wa 'yar gwal ɗinka." Ta ja tsaki, Daddy ya ja tsaki, sannan ya fice daga ɗakin ya bar ta tana ci gaba da surfa masifa. Part ɗin Ummi Daddy ya nufa, ransa duk a ɓace, ya rasa wani irin rayuwa ce Mom take so ake yi a cikin gidansa. Ita ko kaɗan ba ta fahimtar me ake cewa kishi da kishiya, ta yi wa kalmomin mummunar fahimta, ta yanda ba za ta taɓa barin a zauna lafiya ba a cikin gidan. Har ya iso cikin falon Ummi yana wannan tunanin, Bilal ne ya rugo da gudu yana faɗin, "Oyoyo Daddy." Tabe sa Daddy yayi tare da kissing ɗin goshinsa, shi ma yana cewa, "Oyoyo my Bilal, kana lafiya?" Kai ya ɗaga masa yana masa wasa da button ɗin jallabiyarsa. Ummi kuwa da ke cikin bedroom, fitowar ta wanka kenan ta jiyo muryar Daddy. A gurguje ta shirya, sannan ta buɗe bedside fridge ɗinta, ta ɗauko goron ruwa faro mai sanyi tare da cup. Ta nufo falon fuskar ta ɗauke da murmushi. Bilal na ganin Ummi ta shigo ya sauka daga jikin Daddy tare da barin falon a guje yana ƙwala Bili kira. "Aunty Bili, Aunty Bili, ki zo ga Daddy." Wani irin lafiyayyen murmushi Daddy yayi ganin Ummi ta nufo inda yake, fuskar ta ɗauke da murmushin da a koyaushe ke haskaka masa zuciya. A hankali ya buɗe mata hannayensa, ta yi wa kanta mazauni bisa jikinsa, shi kuma ya zagaye hannayensa a bayanta. A lokaci guda suka lumshe idanuwansu, suna jin wani sanyi da natsuwa na saukar musu a cikin zuciya. Sun jima a haka kafin can su saki juna da suka yi. Ruwan Ummi ta tsiyaya masa a kwaf, sannan ta miƙa masa cike da girmamawa. Karɓa yayi tare da haɗowa da hannunta, ya kai ruwan bakinsa yana sha yana kallonta. A hankali har ruwan ya ƙare, ajiye kwaf ɗin ta yi tare da cewa, "Barka da rana Daddyn su Basma, ya gajiyar hanya?" "Yawwa Rabi'atul Baiti, gajiya ta kau tun da gani ga iyalina. Abu mafi burgewa na same su cikin ƙoshin lafiya, sai dai kash, da alama ko tunanina ba sa yi, tunda kowaccensu hankalinsa kwance yake, kun yi wani fresh da ku." Da sauri Ummi ta ɗora yatsanta a kan lips ɗinsa ta ce, "Babu buƙatar canzawar zuciyar da ke samun kyakkyawar kulawa ga wanda ya ajiye ta. Jarumtar da kake da ita wajen bamu kula da cire mana kewar rashinka a tare da mu ba za ta taɓa bari tunani yayi tasiri a kanmu ba, balle har ya sa mu canza daga yanayin da kake ƙoƙarin son ganin mu a koda yaushe. Idan kuwa hakan ta faru, to tabbas rashin adalci da godewa jaruminmu ya tabbata a kanmu. Ba kya gajiya da kiran jarumtaka ga jarumin da ya kasa daidaita gidansa, shin ba kya tsoron a ce wata rana ya samu rauni a gabanki? Ko kaɗan bata haufi akan haka, idan kuma har ta faru zan yi wa jarumin nan nawa uzuri. In ɗauka cewa Allah ya jarabce sa ne, ko kuwa in ce na kasa wajen iya wasa shi." Murmushin jin daɗi Daddy yayi tare da yi wa Allah godiya da ya mallaka masa Aisha a matsayin matarsa. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji da ya mallaka min ba'abocin fitar da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. Dukkanin murmushin da zaka yi yakan ƙara mini ƙwarin gwiwa da kuma dalilin da za su ƙara mini son ka da ƙaunarka tare da zama a cikin gidanka cikin kowane irin yanayi. Yayi murmushi tare da cewa, "Idan ku haka ne, zan kasance mai ƙara yawan murmushi na don in tabbatar kin so ni fiye da adadin numfashinki da nawa." Sosai Daddy ya samu nutsuwa da farin cikin da suka nemi ƙwace masa a part ɗin Mom. Hira take yi masa wacce ke sa idan har zai iya manta da kansa saboda tsananin daɗinta, to tabbas zai manta da shi. Bili ce ta shigo bayan ta biye da Bilal a guje yana dariya, yayi saurin ɓuya bayan Daddy. Bili na ganin Daddy ta yi tsaye tak haɗe da dukar da kanta ƙasa. "Daddy, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Bilkisu, ya aka yi na ga kin biyo ƙanin naki, ko laifi yayi miki ne?" "Eh Daddy, ce min yayi wai.
Bilal na dariya ya katse ta yana faɗin, "Daddy, wai dan na ce mata Billy Japanese yanda yayi Mahmud ke cewa shine fa take son duka na." Gaba ɗaya Daddy da Ummi suka sa dariya. "Haba Bilkisu, dan wannan abun shine ya kai ai duka a kansa? Bilal ma ya ma ake cewa Bilal Billy Japanese ko?" Kukan shagwaɓa ta fara yi tana bubbuga ƙafa. A hankali Ummi ta zagayo bayan Daddy ta damƙo hannun Bilal tana cewa, "Zo gashi Bilkisu, na riƙe miki shi tunda daddyn ku yayi goyi bayan sa." "Mommy, Ammi, wayyo Ammi, ki cika ni da zafi za ta yi min." "Ban faɗa maka ka daina ce mata haka ba? Yau sai ka gane kuskuren ka tunda baka ji." "Ummi, da wasa fa nake yi mata ko Aunty Billy?" Sai da ta harare su sannan ta ce, "Eh Ummi, amma ki ce kar ya sake. Aure zaki bawa kunya shikenan zaki same ni ne." Dariya suka yi har da Daddy da ke kallon su, abinda sam yaran mom ba sa yi, wato wasa da dariya ga junansu, sai dai son girma kamar su suka yi kansu. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba. Assalamu.